Kaji tambura na hawa kiɗin mai ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro.
Shiri na musamman tare da baƙonmu.
Tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, tsohon kwamishinan ma'aikatar kasuwanci da ciniki, sannan tsohon kwamishinan ma'aikatar kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki, sannan tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka da sufuri na jihar Zamfara.
Honorable Rabiu Garba ya mana cikakken bayani akan ainihin asalin zargin da ake ma tsohon gwamna Bello Matawalle da yin sama da faɗi da kuɗi biliyan 70 da ɗoriya.
To komi aka yi a Abuja ba a yi mana. Dole muka fuskanci bankin UBA, muka ce to banki, mun zo wurin ki ki ba mu bashi. Banki ta ce to abin da nika iya ba ku based on abin da kuka iya biya naira biliyan 30 a matakin jiha. Ƙananan hukumomi kuma dukkanin su 14, abin da muka iya ba ku shi ma naira biliyan 30.
Honorable Rabiu Garba ya kalubalanci NSQ ta yanda suka ayyana ma kansu makudan kuɗaɗe duk wata daga asusu na jihar Zamfara.
Security vote miliyan 450 ya ka ɗauka na ne duk wata. In ya ce karya nika yi to su karya ni. Chief of staff lokacin mu miliyan 5 muka bashi, wata ran miliyan 3. Yanzu wannan miliyan 15 aka bashi. Sakataren gwamnati ana bashi miliyan 10. Wancan lokacin mu miliyan 10 da muka bashi, in gwamna ya yi alƙawarin miliyan 1, miliyan 2, 500,000 cikin su ya biya. To shi wannan ba su ba kowa ko a ni don ba ko kare bai zuwa ko gidansu ya sha ruwa bale a ce sun ba wani kuɗi.
Honorable Rabiu Garba Gusau ya ce babu wani uzuri da za su yi ma NSQ domin su ne suka ce sun iya kuma za su iya.
To don me za a ba shi uzuri ba cewa ya iya ba? Ka ɗauko nan na iya wannan ɗaure abin nan wani political scientist, wannan kuma ɗaure da tsumma ga wuya ne ko shi ma'aikacin banki. To bari ka ji ma commissioner finance sai ya kai wajen SA finance ya samu approval.
Mai sauraro, biyo mu tiryan tiryan domin jin cikakken shirin tare da ni ɗan uwanka Buhari Sani.
Masana su kuma ba gangara suka so ba. Suna tare shi da shari Shatima mai nuna kamar da shi ke ko sun mace shi bai koka. A gurin da kake gashi lafiya sa kamar yau.
Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Ni ne dan uwanka Buhari Sani tare da kai ɗauke da wannan shiri sabo na musamman dangane da abin da ya kamata mu mika kalaci daga babban ɗakin siyasar 'ya'yan jam'iyyar APC wanda aka kwaci mulki a hannunsu kuma suke ma jam'iyyar PDP a dawo a halin yanzu. A yau tsohon kwamishina ne da riƙe kujeru daban-daban, Honorable Rabi'u Garba Gusau, muka yi bakon shi domin tattauna akan batutuwa na siyasar tun daga abubuwan suka faru da tsohon shugaban hukumar EFCC da tsohon gwamna Bello Matawalle Maradun har zuwa yanzu da gwamnati mai ci take ganin da waɗansu kwangiloli da aka ayyana kuɗaɗe da yawa kuma aka makare kuɗaɗen ba tare da an yi ayyukan ba, daga ciki har da filin jirgin sama da kuma ƙananan kwangiloli. Da farko dai bakon namu ya gabatar da kanshi da kanshi, sannan kuma ya shiga ba mu amsa.
Da farko dai sunana Rabi'u Garba, tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, tsohon kwamishinan ma'aikatar kasuwanci da ciniki, sannan tsohon kwamishinan ma'aikatar kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki, sannan tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka da sufuri na jihar Zamfara. Da farko kafin mu sai a gurguje, ina jajanta ma al'ummar jihar Zamfara akan halin yanayin kunci da fargaba da ake ciki na matsalar tsaro da sauransu. Allah walwale mana, kuma waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Kamar yadda ka yi magana, ka san kwanakin baya tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya fito yana magana cewa mai girma jagoran mu da Bello Matawalle ya sace naira biliyan 70 ya tura ma wasu kamfanona kusan guda 100 waɗanda an ɗauke kuɗin ne ta waɗannan kamfanona. To abin da ya sa muka yi ta batu ne ga wancan lokaci, saboda duk wani mutum mai hankali ba ma zai saurari irin wannan magana ba. Amma da muka ga an ci gaba da yin magana a BBC da sauransu, sai muka ce to bari ya gama duka maganganun da ya kai, sannan sai a fuskance shi da makami irin na hujja. In an fuskance shi da irin wannan makami, na daidai za a gane cewa abin da ya faɗi ƙarya ce. Sannan na biyu, su waɗanda suka sa shi, waɗanda suke kan mulki a yanzu, su ma kansu abin kunyan zai kama su, za su ga abin da suka yi. So a wannan magana ta cewa an ɗauki naira biliyan 70 a kamfanona, to ba haka magana take ba. Ita dai jihar Zamfara tun da mun ka zo kan mulki, abin da muke samowa A kason gwamnatin tarayya, wato federation account, so ɗaya ne muka taɓa samu abin da kai naira biliyan 5. Abin da muke samuwa naira biliyan 3 da miliyan 800, wani lokaci naira biliyan 4, wani lokaci biliyan 4 da dubu ɗari da miliyan 500. In ka duba tsohon gwamnatin da muka gada, gwamnatocin da muka gada sun ci basussuka waɗanda za a biya su cikin shekaru da dama. Wannan basussukan abin da ake biya daga can Abuja za a cire, dan da an ce ga kason ka sai a cire. To ana cire mana naira biliyan 1 da miliyan 90. To kaga in ka samu 4 biliyan, an cire naira biliyan 1, kaga saura 3 biliyan su ne za su taho maka a asusun gwamnatin jiha. In kuma ka samu biliyan 3, za a samu naira biliyan 2 da wani abu da zai taho maka a asusun gwamnatin jiha. In ka duba a nan, maganar ma ka yi albashi, ka biya fensho, ka biya gratuity, sannan ka yi sauran aikace-aikace na gwamnati ba ta ko taso ba. Saboda shi dai albashin abin da muka isko shi ana biyan shi kan naira biliyan 1 da miliyan 400. Lokacin babu ma 'yan siyasa ciki. So kuma mun yi iya ƙoƙarin mu, har in kuna iya tuna, mun aiko da form na data update, mun yi screening na ma'aikata waɗanda ba sa ciki mun cire su, waɗanda kuma an ma'aikata sun ci gaba da samun albashin su kamar yadda ya kamata. To kowane wata tun da Allah ya kawo mu jihar Zamfara, duk wata sai mun ci bashi na overdraft ga bankin UBA. Muka haɗawa a biya salary, a biya sauran bukatu na yau da kullum. Kuma lokacin nan ita internal revenue inda ake tara kuɗaɗen shiga, abin da ake samu bai fi naira miliyan 150 ba. Sai da muka yi aiki an ka gyara hukumar, sannan ta zan tana iya ba mu miliyan 300, miliyan 350. To kawo zuwa wannan lokacin sai muka ga to ya za mu yi ta daidai, mutane sun zaɓi gwamnati don ta masu aiki. To ba zai yiwu mu zanna a ce kawai albashi ɗaya za mu biya ba, mu yi za mu dole mu matsa mu gaya za a sake samo wasu kuɗaɗe a yi ɗan ayyuka daidai gwargwaro abin da ya samu, saboda already ita jiha akwai basussuka, ko dai na 'yan kwangila ne, ko na pensioners ne, ko na gratuity ne. So mafi yawancin na 'yan kwangila sun kai mu kotu, muna da case ya kai kusan na naira biliyan 100 a kotutuka.
Duka kwangilolin da kuka bayar ne ko wanda kuka gada?
A'a, ba mu muka ba da su ba. Tun daga lokacin mai girma Mahmudu Aliyu Shinkafi da kuma mai girma Dr. Abdulaziz Yari. To a mafi yawanci an ka kai mu kotu akan waɗannan. To kuma duk wanda ya samu judgment a kotu, sai a taho, sai kotu ta ce a tai a ciro wannan kuɗin, sai a maka ma account ɗin mu gane shi, ma'ana a riƙe kuɗin da muke da su. Sai an ka riƙe, a ga ba magana biyan albashi. Sai mun koma an yi abin nan da lauyoyi da wane ne, sannan a samu a ɗage wannan haramci, kuma mu koma kotu a ci gaba da yi. So ana cikin wannan dole muka fuskanci bankin UBA. In kana iya tuna, a wannan lokacin muna cikin adawa, muna jam'iyyar PDP. So komi aka yi a Abuja ba a yi mana. Dole muka fuskanci bankin UBA, muka ce to banki, mun zo wurin ki, ki ba mu bashi. Banki ta ce to abin da nika iya ba ku based on abin da kuka iya biya naira biliyan 30 a matakin jiha. Ƙananan hukumomi kuma dukkanin su su 14, abin da muka iya ba ku shi ma naira biliyan 30. Kaga idan ka haɗa naira biliyan 60 kenan. To sai muka sake koma ma UBA cewa to ki ƙara mana biliyan 10 a matakin jiha. Sai muka haɗa, sai kuɗin ya kama naira biliyan 70 daidai. To kaji inda an ka samu ita naira biliyan 70 gaba ɗaya. To lokacin da an ka zo, banki ta ce to ba kuɗi ba ne tsaba, tsari ne muke da shi na contract finance. Idan kun ka ba da kwangila ko kuma kun ka ba da ayyuka, za ku turo mana ɗan kwangila ku ce mu biya shi. In ya cika ka'idojin da za a biyan shi sai mu biya shi, in mun ka biya shi ko kuma sai ku biya mu. Matsayin ita jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara ita za ta tsaya ma ɗan kwangila, kamar ita ce guarantor, saboda ita za ta biya. Shi kuma ɗan kwangila zai biya gwamnatin jihar Zamfara da aikin da an ka bashi. To Waɗannan ayyuka, mun yi ayyuka da waɗannan kuɗi ya kai ayyuka sun kai kusan guda 120 na kamfanona daban-daban. In kana iya dubawa, mun gina gidaje guda biyu, mun gyara gidaje guda biyu a Abuja, yau ma gina su mun kai tun da bibi ne. Sannan mun gina wani a Kaduna, sannan mun zo Government House, an yi gine-gine da yawa a cikin Government House. Sannan sakatariyar majalisar dokoki ta jiha, wato Late Ibrahim Malla State Assembly Complex, wannan lokacin na in kan zo ba kama cewa majalisar dokoki, amma yanzu in ka ce mun gina ta wadda babu irin ta a faɗin Najeriya. Sannan in ka zo nan Garba na Dama Hall a cikin jeji secretariat, za ka ga mun yi gine-gine. Sannan ga aiki nan na abin nan na shopping mall ana ginawa, ga gidaje na an gina a Katarin, sannan an yi hanya a unguwar Yarima da sauransu. Duk dai ayyukan ga sunan kusan guda 120 da wani abu. Sannan tsohon ayyuka kuma mun yi financing wasu daga cikin wannan kuɗin. Daga cikin wannan kuɗin 30 biliyan ɗin nan ne aka ɗebi wani abu aka ba masu aikin airport. To kaga ita wannan abin nan naira biliyan 70 nan ta samu asali. Kuma waɗannan kamfanona 100 da shi wancan tsohon shugaban hukuma ya magana nan sun ka hito. Ayyuka ne duk wanda ka so yana da damar ya ce ma'aikata ayyuka ta jiha, ya ce ma'aikatan ƙananan hukumomi, ya ce ku bani list na ayyukan da an kai da abin nan. In kuma ba ku abin nan ba, idan Allah ya sa na koma gida, ni zan ɗauko in raba mu manema labarai duk waɗannan takardu su gani, da kuma kamfanonin da shi wancan tsohon shugaban hukuma ya tafi UBA an ka bashi list ɗinsu da abun da an ka biya su, ku comparing ku gani daga cikin da tsakaninmu da shi ko tsakaninmu da waɗanda na sashi aka karya. Duk da su yanzu waɗanda na sashi ai suna saman gwamnati yanzu. To in sun isa su yi to su ce wannan abun ba haka yake ba.
To a cikin maganganunka, Honorable, kai magana akan ciki ne kuma waɗannan kuɗi aka biya aikin cargo airport da ake yi a garin Gusau. Za mu ce kenan an biya kwangilar cargo airport gaba ɗaya ba abin ko sisi?
A'a, kaga lokacin da ya zo ya nemi wannan information, ita kotu ta hana hukumar EFCC ma binciken account ɗin gwamnatin Zamfara gaba ɗaya. Ta ba da umarni, an ba da judgment, sannan hukumar EFCC ba ta ɗaukaka ƙara ba, ma'ana ta amince da wannan hukunci. Kotu ta yi bayani dalla-dalla wanda adda haƙƙi ya binciki kuɗaɗen gwamnatin jihar Zamfara, wato ita ce majalisar dokoki da kuma auditor general na jiha. Ba magana cewa EFCC ba ne da binciki wannan magana. To haka an ka tafi, sai ita EFCC sai ta koma ta bayan fage, inda ga wannan lokacin mace suke sai an ci ma masu mutunci mutunci, sannan sai an tozarta shi mai girma da Bello Matawalle akan waɗannan maganganu. A faɗa ma duniya cewa ya yi sata, tunaninsu shine cewa wannan magana ita za ta hana a bashi minista ko kuma wata ɗaukaka ta zo. To mancewa sun kai ita ɗaukaka daga Allah take, duk sharrin mai sharri bai hana Allah ya yi nashi. Shine wannan magana ce maganar gaskiya game da naira biliyan 70. Babu inda aka iya ɗaukar biliyan 70. Ita gwamnatin jiha, kamar yadda nake ma, in ka haɗa abin da muka samu da bashin da mun ka ɗauka da grant da muka samu na SIPTES da komi da komi, abin da muka samu naira biliyan 230. Sannan muna biyan salary naira biliyan 1 da miliyan 400, muna biyan fensho naira miliyan 160. So idan ka haɗa waɗannan alƙaluma na kuɗi, abinda muka samu shine naira biliyan 232. Kuma in ka cire shi dai salary ana biyan shi 1.4 biliyan da alaƙa da pensioners da gratuity, saboda gratuity mun isko kusan biliyan 5, amma muna biyan miliyan 100 100 duk wata don abin nan, tunda gwamnati za ta iya biyan kuɗin nan gaba ɗaya. To muna biyan biliyan 100 100 duk wata, ana ragewa. Sannan akwai allied payment, a nan ne muka biyan malaman juma'a, kuɗin su naira miliyan 90 ne. Sannan muna biyan malaman juma'a, limanan su da ladanai da limamai, duk duka kowane masallaci abin da aka bashi naira 20,000 ne. So duk da na ji kwanan baya wasu na ta ƙofar baki cewa sai dai me ma aka biyan malamai, amma duk da haka zan zo kan wannan magana. Amma dai cikin waɗannan kuɗin nan muke biyan alƙalai allowance ɗinsu da komi da komi. In ka haɗa duka duka, ana biyan waɗannan salary, pension, gratuity and allied payment, kusan kuɗi ya kai naira biliyan 2 da miliyan 300 ko miliyan 400 ga.
Wata banda kuɗaɗen essential da sauransu. Su in ka haɗa waɗannan kuɗi, su ne an ka tara, kuma su ne an ka kashi. Kaga a haukance mutum ya tashi da rana tsaka ya ce maka an sace biliyan 70 a jihar Zamfara. To ina an ka samu kuɗi? Magic an ka yi? To kaga ba magana ba ce. Shi yasa kun ga mun tsale sun kai ta maganganun su na banza da sai da sun ka gama, sannan mu yanzu mun ka ba su amsa. Sannan kuma na kalubalanci duk wanda adda magana ya hito da takardu ya ce ƙarya ne kai. Tun daga kai ita gwamnatin jihar Zamfara, ai saman takardu take yau, waɗanda muka yi aiki kansu su hito da su su ce ƙarya ne, babu waɗannan kamfanonin.
Mai sauraro, a wannan gabar ne na tambayi Honorable Rabi'u Garba, na ce me zai bayyana ma mai sauraro akan wannan kwangila da ake ta magana ana cece kuce a kanta ta filin jirgi? Mi mai sauraro zai iya bambancewa tsakanin fari da bakin zare? An ba da kwangilar duka aka biya kuɗin, ko kuwa har yanzu da abin da ake biya? Mi kuma ya bambanta abin da aka rubuta da abin da yake dahir?
Ita magana wai babu aikin da an kai a Cargo Airport, ita dai kwangilar nan ma ta Cargo Airport ma yaushe an ka fara ta? An fara cikin 2011. Mai girma Mahmudu Aliyu Shinkafi ya fara aikin tare da wani kamfani na Godman Construction. Abin ya tsaya, da girma Dr. Abdulaziz Yari ya zo ya ci gaba. Lokacin shi kuma sai naɗa abin da aka ce ma consultant. Wannan consultant shi ne ya tafi ya samo approval daga NCAA, ma'ana hukumar da ka kamar da abin nan, ma'ana ita ce ka regulating duka gina airport da sauransu. Ya sa ya je Ministry of Environment kan environmental impact assessment da kuma duk abubuwan da sun ka kamata waɗanda aka ce ma preliminary items na abin nan. Sannan consultant ɗin yana nan tare da gwamnatin jihar Zamfara, yana aiki da ita. Sunan consultant ɗin Duk Kem Association Nigeria Limited, suna da mazauni a Fatakwal. Akwai su ma abin ga takardar su da adres ɗinsu, wanda duk ya ce ƙarya ne sai a ba da, sai su kira su ji ko suna da kwangila tsakanin su da gwamnatin jihar Zamfara kan wancan lokaci. So su suka yi wannan abin nan har zuwa December 2020, don ita wannan kwangila an ba da ita ne February 2020. To an yi aiki sosai saboda ƙasar wurin game da based on report da akwai, don ina tare da report ɗin yanzu haka, sai da an ka kwashe ƙasa mai ɗimbin yawa akan runway. Sannan kuma abin da aka ce za a yi a runway ɗin shine 2.4 kilomita. So amma bayan mun tafi wurin nan sai aka ga buƙata a ƙara wannan 2.4 zuwa 3.6 kilomita, yadda jirgi zai samu isasshen filin da zai ɗaga ya miƙe kuma ya tashi, kamar yadda idan kana zuwa ƙasashen duniya irin su Saudi da abin nan, za ka ga jirgi yana da available space da in duk lokacin da ya kaso ya tashi, sai ya tsaya an yi kamar an ka kai ƙarshen taxiing ba bai iya miƙewa. To shi yasa aka ƙara wannan abin nan. To kaga initially an ba da shi kan kuɗi naira biliyan 11 da miliyan 500. Babu inda an ka taɓa yin submission na cewa an kawo aiki kan 28 biliyan, wai mun rage shi an mai da shi 11 biliyan round figure don ɗaya a saci kuɗi. Duk wanda ya faɗi wannan magana mahaukaci ne. Takardun da akwai na wuri, in ma sun zan ragaye ba su da record, to ga mu muna da record. Da ku gidan talabijin ne da za mu ba ku, amma kuma duk da haka in ma kuna so don ku yi ma mutane bayani, za mu ba ku kwafi ku gani a akwai ciki, sannan waɗanne ka'idoji ne an ka cika. Sannan magana ta biyu cin magana aikin airport, an kwashe ƙasa mai ɗimbin yawa, an kuma yi ciko. So wanda bai sani an kai ba don bai tafi wurin ba, saboda waɗanda ka magana an yi wannan, waɗannan abin da muka ce masu administrative consultant, ma'ana an ce akwai wani masanin hulɗar siyasa wanda mai ba gwamna shawara ne, shi ma ɗan Kaduna ne. Sannan akwai wani SA economic matter, shi kuma ɗan Niger ne. Sannan akwai wani PPS, an ce ɗan Huntuwa ne. Duk Zamfara an rasa waɗanda an masana waɗanda ka iya zama tare da gwamnati waɗannan. To su ne sun ka zanna su uku kawai sun ka cimma matsaya cewa wai ba abin da an kai, saboda lokacin da an kai aikin ba su nan. Sannan a jadawalin ba da kwangilan nan, majalisar zartarwa ta wancan lokaci ta amince cewa shi consultant shi adda haƙƙi na duba aikin nan tun daga farkon shi har ƙarshe. Bayan wancan consultant ya tafi, wannan ya karɓa, shi kuma wannan ya karɓa ya bari Disamba, wannan ya karɓa February 2021. So kaga babu inda an ka ce ana aiki consultant baya nan, sai an ba da aiki sai da an ka fara ba da kuɗi ba consultant. To kawai dai rashin tsayawa su duba record ɗinsu, abin da kawai suka so shine a maza a waɗi wani abu wanda zai lalata mutuncin masu mutunci.
So amma abin da yake a record a gaskiya shine kaji yadda abin yake. Sannan su kuɗi da an ka biya, na farko an biya 30%, kuma ita kwangila duk da an ka fara ta abu biyu ne: ko dai dan kwangila yana da kuɗi ne 100% ya ce ya ta aiki sai ya gama ya kawo ma gwamnati ya ce biya ni lokaci guda, ko kuma ya taho ya nemi advance, ma'ana lamuni, a fara ba shi kashi 30% na kuɗi kamar yadda dokan mu ta ce, sai ya je ya fara aiki. Idan kuma yana cikin aiki an ka hango akwai matsala, ko dai matsalar tashin kayayyaki ko kuma matsalar abin nan, wasu matsaloli da kan iya tasowa waɗanda za su sa gwamnati ta ƙara kuɗi ba don taso ba, sai ta koma. Sai mu ɗan kwangila yana iya dawowa ya ce to ko dai lokacin da tunda in ya ce banki neman rance, ita banki za ta caje shi interest, kaga ribar da yake da ita ta ƙare. Amma wagga gwamnati yana da hulɗa da ita, ita kuma gwamnati in tana da kuɗi tsakanin understanding tana ranta mai kuɗi don ya ci gaba da aiki for non stop, wanda kuma wannan ya haka nan an saba da shi a kwangila. Ko a nan jihar Zamfara in ka ce Ministry of Finance, nan Ministry of Finance Incorporated, abin nan Incorporated, akwai record yana nan na wasu manyan 'yan kwangila waɗanda aka ara ma kuɗi, har da nan 'yan kwangilan mu na cikin gida. To wanda duk ya zo ce maka wai babu wannan a tsarin kwangila, to ɗin jahili ne, bai san me ya kai ba cikin aikin gwamnati. Kawai ya zo ne abin nan ya sun zo ne neman dole sai an samu wani dalili. Kuma abin takaici ma shine waɗanda sun ka hito sun ka ce an ba ɗan kwangila rance babu shi cikin tsari, su yanzu sun ba ɗan kwangilar su rance. Shi haƙƙon ma namu akwai budget provision, sannan kuma yana cikin yin aikin nan. Shi wannan babu ma budget provision na aikin da suka don kwangilar da suka yi yanzu, titin da suka yi na lalan filalan, ai mu mun kaza da ita, kuma mun fara ba da kuɗi sannan an fara aiki. To ba mu san wani magic sun kai ba, su ma sun ka sake ba da kwangila. Kaga haka shirin yin zamba ce cikin aminci. Wannan shine magana bayani kan 20% da an ka ba dan kwangila bashi, wanda mun bashi kuma yana ci gaba da yin aiki. Sannan a takardar jadawalin kwangilan nan an ce ma'aikatar ayyuka da sufuri da ma'aikatar housing, ma'ana ma'aikatar gidaje da ci gaban birane, da ko ofis na SSD, dukkaninsu an ɗaura ma consultant alhakin duba wannan aiki. Saboda haka su waɗannan ma'aikatu ba su da wani hurumi a hukumance na duba aikin nan. Sannan duk abin da za su faɗi game da aikin nan ba gaskiya ba ne, saboda wanda adda hurumi yanzu kamar kai wanda ba kai kwamishina ba ka taso da rana tsaka ka ce an sace kuɗi ma'aikata kuɗi, aka san magana banza ce ka faɗi. Amma in kwamishinan da yake wurin nan ya hito ya ce an sace kuɗi, ba mai iya kare tashi don yana wurin. Ko consultant yana nan, an yi aiki na ayyukan da an kai. Sannan shi dan kwangila ya tura ma consultant takardar neman a zo a yi valuing aiki ne. Lokacin ranar da shi mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare ya je ya ko cewa aikin da an kai bai yi 10% ba. To amma ga press release da na gani shekaran jiya sun ce aikin bai wuce 19% ba. Kaga akwai conflicting figure, akwai alamar rashin kwarewa cikin magana.
Tattauna muka ke ji mai sauraro tare da Honorable Rabi Garba Gusau, ɗaya na hannun damar tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle Maradun, kuma ɗaya daga cikin waziransa wanda har ya taɓa riƙe masa ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara. Na sake juya na tambaye shi matsayin shi na ɗaya daga cikin waziran tsohon gwamna Bello Matawalle. Shin da gaske ne sun bar ma gwamnati mai shigowa ɗimbin bashi wanda zai ma iya hana ta gabatar da ayyuka da wurwuri?
To ai abin tambaya shine, ai tun yana kamfen ya ce mun ci bashin naira biliyan 200 ga bankuna. Ai ma'aikacin banki ne shi. Mutumin da ka samo naira biliyan 4, wani banki zai zan sha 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 ya baka naira biliyan 200? Sannan wani banki ka iya baka biliyan 200 duk Najeriya banda CBN? Bankin CBN a faɗa man banki wanda guda ko naira biliyan 50 50 bankuna huɗu faɗa man. Sannan su bankuna huɗu, duk wanda bankin da za ka zo sai ya samu security, ma'ana account ɗinka na pass ko bas wanda zai iya kuɗin kuɗi ya shigo ya cire kuɗi ne. Sannan abin da aka nuhi da naira biliyan 400, 15% na interest, ana nufin za ka biya duk wata, za ka biya naira biliyan 7 da wani abu. To kai da ka ci bashin naira biliyan 200, ka biya biliyan 7 ta a'a ka samo biliyan 4. To kaga alamar dai rashin kwarewa da rashin sanin abin da annan duk ya sa dai an haɗa hannun yan sari cikin jihar ta gan kawai kunya ɗaya aka yi.
Ɗazu ka ce za ka zo kan maganar malamai.
Haka.
Ita wannan matsala ta malamai, na ji ka ce kukan ku abin da kuke biyan su ya kai kusan miliyan 90 go?
Yauwa, haka ne. So shi ko da lokacin ka taho gwamnati, ala kulli halin dai ita gwamnatin jihar Zamfara tun lokacin da an ka kaddamar da shari'a an ɗauki matakai Na cewa ita jihar ta koma kamar Islamic State, ma'ana jihar Musulunci. To a wannan tsarin akan biya institution, ma'ana hukumomi na gwamnati na shari'a da abin nan duka suna nan an kakkafa su. To kuma kakkafa waɗannan abubuwa sai zan hukumar masallatan idi da masallatan juma'a da kula da limammai da na'ibansu da hadimai an ka kafa ta. Sannan doka ce ta majalisar dokokin jihar Zamfara ta kafa wannan hukuma. So bayan an yi wannan, sai an ka tantance malamai da ladanai da masallatan juma'a na waɗannan wurare kusan su 2,500 da wani abu. Ai ana maganar waɗannan masallatai na juma'a, abin da aka nufi shi ne in kana son ma ka san shi akwai masallatan ko babu, to kira sarkin karamar hukuma, shi zai faɗa maka, don shi ka naɗa limami, shi zai faɗa maka akwai su. Sannan ka kira payroll ɗin su ka gani, duk wanda aka biya 4,000, account number aka biya ne, ba cash aka biya ne ba. To ko ana sata kuɗi ma ba a sata irin waɗannan, don sai ka saci in kana son ka samu 400,000 sai ka ɗauki mutum kusan 100 da wani abu, sannan za ka ɗaukar 400,000. To ka gani, don akwai lokacin da muka ce muna son mu ga su waɗanga mutanen, cin ma akwai su, sai muka ce muna son mu gane su, ka yi ayari sun ka taho. Ni da kaina na je hukumar zakka da wakafi na gane su cinjin, sai na ce a'a, to da Allah, sai na ba su hankuri, na ce to lalle mun tabbatar kuna ne. Ban ban wurin nan ba sai da na ba da umarnin a biya su, kuma an ka biya su. Ban ban wurin ba sai da sun ka fara ganin alat na kuɗin su, an ka biya su, an ka abin nan. To in abin da ake ba su naira miliyan 90 ya tsone ma su administrative consultant idanu, to su tambayi mai daraja gwamna. Shi SA Finance and Economic Matters miliyan 12 an ka yanka mu na ne aikin ya kai. Shi gwamna security vote miliyan 450 ya ka ɗauka na ne duk wata. In ya ce karya nika yi to su karyata ni. Miliyan 450 aka ba shi duk wata. Sannan chief of staff lokacinmu miliyan 5 muka bashi, wata ran miliyan 3. Yanzu wannan miliyan 15 aka bashi. In ƙarya ne ni zan hito da document da zai gwada haka. Sannan sakataren gwamnati ana bashi miliyan 10. Wancan lokacin mu miliyan 10 da muka bashi, in gwamna ya yi alƙawalin miliyan 1, miliyan 2, 500,000 cikin su ya kariya. To shi wannan ba su ba kowa ko a ni, don ba ko kare bai zuwa ƙofar gidansu ya sha ruwa, bale a ce sun ba wani kuɗi ko kuma ofishinsu. Na biyu, babu mai zuwa gidan gwamnati bale a ce ya sha ko ruwan fiyo wata, bale a ce cikin wannan kuɗi an ka ɗiba an kai, kuma duk wata ana ba da wannan kuɗi. Ya ilahi, wanga abun da aka yi shi aka ce ma rescue, sai su malamai da aka ba 20,000 su uku, shi administrative consultant ka jima bakin ciki ya tara malamai ya yi masu kaskanci gaban duniya. Abin da annan amfanin malaman jihar Zamfara ya shi mulkin nashi, don su suna isar da sako wanda mutane ka abun nan, don su a kusa da jama'a. Sannan kuma duk wanda ya ci mutuncin malamai, ko malami ne ko dai jahili ne ko kuma gidansu bai tashi ga ana karatu ba, don in ya tashi ga ana karatu bai dubin mutanen da suke kusa da Ubangiji. Wakila annabawa bayan ƙasa ka zanna ka faɗa masu son ranka. Shin shi yana ina sadda an ka kaɗa Ƙur'ani ni yayi ai mai kuɗi ne, me yasa bai ɗauki lauyoyi ya je kotu ba ya kai ƙarar gwamnatin Zamfara? Ai shi ma yana da nashi haƙƙi. Me yasa bai kai su ƙara kotu ba? In ya ba da zakka, shin ni a haɗin zakka da magana da ya yi masu nan wuri? Sannan zakka ga shi ya ga dama ba, in ya ga dama yana irin kuɗi sai wajen jihar Zamfara ya ba da, ba wanda ya ce so da sai ya ba da. So wannan abu ba abu ba ne mai kyau, a hito a ba malaman na haƙuri publicly, sannan a nemi yahiyarsu, don an ci zarafin su, an ci zarafin mu da iyayen mu, tunda mu ma iyayen mu ai malaman mun ji bakin ciki, sannan an kunya ta jihar Zamfara. Idan har SA Finance yana ɗaukar miliyan 12, shi malamin da ya hau bari ya ce Allah ya ce Annabi ya ce ya faɗakar da al'umma, shi aka jin bakin ciki a bashi 11,000. Ga wani zanne ya sani ya sa kuma ya ɗaura wuya ne da kofi a bashi miliyan 12, su kuma waɗanda a basu dubu abin nan. Sannan ofis ɗin first lady ana ba ta kuɗi wa ta kaza, har kuma lokacin Matawalle ana ganin suna rabon 20,000 20,000, miliyan 5 muka bata. Ita wannan yanzu ana bata miliyan 10 ko 15 ne an kace ni ta kai da su. Sannan kuɗin da ake ba SA domestic an yanka mai kusan miliyan 10, ni ya kai da su ba a komi.
A wannan gado mai sauraro, shirin bai kammala ba sai na sake koma wurin bakon namu na tambaye shi matsayin shi na wanda yake adawa a halin yanzu suke da tarin mabiya, ya suke kallon kamun ludayin wannan sabuwar gwamnati, musamman yanda suka yi baki suka ɗauki alƙawalla da dama domin al'umma su zaɓe su a kakar zaɓen shekarar 2023. Sun gamsu da yadda aka fara ayyuka ko kuwa?
Maganar.
Maganar cika alkawali, duk alkawalin da ya fara ba wanda ya cika. Na farko dai ya ce mun ci bashin biliyan 100. Kaga alkawali ne ya ce zai gwada ma duniya abin da mun kai. To har yanzu mun kalubalance shi ya hito ya gwada ma banki, don ko da mun ka bar gwamnati, abin da gwamnatin Bello Matawalle ta bari na bashin yan kwangila da ayyukan da aka yi naira biliyan 32 ta bari. Ita an gwamnati wadda ta hima jihar Zamfara adalci da bata ban mata bashi ba banda bashin naira biliyan 32 na yan kwangila. Sauran basu suka mun gaje su ne kuma mun ci gaba saboda ni, saboda ita gwamnati ci gaba ce. Duk wanda ya zo ba magana ba ce ta kai complain don ba gidanka ba ne, gidan al'umma ne na miliyan miliyan 4. Su an ka ba wannan dama, kai an Allah ya ba dama tare da sahalewa su. Don haka magana kullum kai zanna kai ta korafi babu. Sannan na biyu, an yi alkawalin za a biya pensioners kuɗin su, za a biya su gratuity da an taho. To har yanzu shiru kaka ji wata 5. Sannan kuma yanzu bambancin da mu mun ka fuskanta, mu biliyan 4 muka samu, shi biliyan 6 ya ka samu wa, don an cire tallafin mai kuɗi ya ƙaru. Biliyan 6 ya ka samu wa duk wata, wannan watan ma haka ya samu su. In ya ce ƙarya ne za mu duba wasu sa'an na Federal Ministry of Finance mu kai muku da takardu kuma mu gwada muku ko nawa an ka ba jihar Zamfara. To haka ku ku tambaye shi ya kai da sauran kuɗi. Sannan ayyuka da an ka ɗauko cikin garin Gusau mai yawancin su sun ba da kwangila, sannan waɗanda sun ka ba da ba su cikin budget. Shi yasa yana da kyau majalisar dokoki ta ware shirin tsige shi mai girma gwamnan nan. Ba dalilin da zai sa ka kashe kuɗin da bai budget. Sannan babu bayanin ma'ana an kai majalisar dokoki cewa akwai inda akwai kuɗaɗe da ba mu iya kashewa, mai damu da waɗannan kuɗin abin nan karya doka ne karara. Sun taho suna karya doka karara. Yanzu abin bakin ciki ma ko kan magana iya kuɗin sun tahi sun yi abin da sun kai dan kwangila haiko, kaga sun ƙara muna cikin kes guda 100 da muke da su, sun ƙara muna wani yau. Kuma in consultant adda haƙƙin ya faɗi aikin ko nawa an kai. Yanzu in ɗan kwangilan nan ya yi winning kotu kuma ya ce a biya shi damage, shin cikin aljihun wa za a biya ne? Kamar cikin aljihun jihar Zamfara kotu za ta ɗiba. Shin gaban mun ka ci ko baya? Sannan in yana mazari hanzari ya kai sai ya ba abokai ne kwangila, don an ce su yi submission na 50 billion da sunan gama iya kuɗi. In hanzari ya kai sai ya ba su kwangila don su cire kuɗin zaɓe. To ai sai ya fi ka'ida, in ya so sai mu ga yadda za a yi. To saboda haka alƙawulla duk da an kai na maganar tsaro dai yanzu gashi nan baka tanadi komi ba game da maganar tsaro, ka ce baka sulhu, kullum kashe mutane akai, kullum sace mutane akai. Sannan kuma abun takaici shine kullum yana yawo ƙasashen waje. Mutumin da ya ce shi aiki zai yi, zai je ya jajanta wa mutane, me ya kai Dubai da Ingila? A faɗa muna shi dai kafin wani ya zo ya investor ya taho, shi da kai ne sun kai da marketing jihar, sun faɗi maganganun banza game da ita. To yanzu ya ka nuhin ya kai ya kira wani ya taho jihar? Ba mai zuwa. Ka ce jihar ka ba ta da kyau, Allah ya gojarabce ka da lalura ya baka. To shi bature mahaukaci ne da zai ɗauko kaya ne ya taho jihar Zamfara bayan ka faɗi cewa inda ake ba kyau? So ka ga duk alƙawulla da an kai mashaci faɗi ne. Idan har tsakanin shi da Allah ya kai rescue kamar yadda kun ka ce rescue an ka taho ceton jiha ko, to ya hito daga lokacin da ya ji wa sanarwar, ya hito da approval kowace da ya ba da ta kuɗin da aka ba waɗannan 'yan ceton jiha. An ba talaka cikin yunwa, an ba da kuɗi palliative abin nan 5 billion a ba su abinci. Tsakani da Allah ko ni da na raba abinci to tun local government na raba shi, a gwada mana inda sun ka raba abincin da na raba. Ni da ba gwamnati ba, to tun local government na raba abinci. Sannan ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da kowa da kowa, mutane gwargwadon hali sun samu. Amma nan abincin da an ka raba sai a ɗaiɗaiɗai an ka riƙa raba ma mutane masara. Ko ni da kwamishina abin da na riƙa bayarwa ta shinkafa wancan lokaci tiya biyar biyar na ka bayarwa, yana nan a ko kukan kukura FM kusan. To ka ga maganar wani ya tashi da rana tsaka mai irin waɗannan maganganu, alƙawulla ba cika.
Na'am, abu na ƙarshe shine tambayar da zan yi maka.
Haka.
Gwamnati ko kukan ku shekara 4 kuka yi.
Haka.
Me zai hana ku ba wannan uzuri ko na shekara ɗaya ne ku gani?
To don me za a ba shi uzuri? Ba cewa ya iya ba. Iya ni ne fa ya ɗauko idan na iya. Wannan ɗaure abin nan wani political scientist, wannan kuma ɗaure da tsumma ga wuya ne, ko shi ma'aikacin banki. To bari ka ji ma, commissioner finance sai ya ce wajen SA finance ya samu approval. Shin wannan mamba ne a majalisar zartarwa, su suke zartar da dokoki na majalisar zartarwa. A faɗa mani shin ya role ɗin SA finance a constitution? Babu. Amma duk kwamishinonin da nan wurin Zamfara, billahi lazi duk sun koma.
Honko SA Finance ka cewa sai ka nemi approval gare shi in za ka kashe naira 20,000 ko 30, sannan SA Finance da baka clearance banki su baka. Sai ina an ka taɓa haka da duniya? Rashin iya mulki. To ya za ka ce ai ma irin waɗannan uzuri? Su kwamishinonin su to su karyata ni su ce ba haka ba ne. Kwamishina finance zamne yake fanko ne, SA Finance ka gudanar da Ministry of Finance. Bai dai son ya hito ya faɗi don ka masu dariya. To ta yaya za ka yi irin waɗannan? Sannan shi shugaban raski yana jan miliyan 400, mataimakin gwamna na jan miliyan 70, wannan na jan miliyan 50, wannan na jan miliyan abin nan. Sannan yan majalisa ma su da ka aiki, in SA Finance na jan miliyan 12 shi ɗai da bai da kowa ƙarƙashi ne, yan majalisa miliyan 2 da za a bashi na CA, na gudanar da ofisi na shi, jama'a wai kaukinta an rage masu kuɗi an maida shi miliyan daga miliyan 60 da muka ba su. Su jama'a wa gare su, ka duba constituency, in ka sai da miliyan 2 ga wata, constituency ka suna minti 30 ba su kare ba. So ta yaya za ka yi ma wannan uzuri? Shi ne yan majalisar nan su tashi tsaye, ga laifuka nan ya tara, su tafke shi a aza mai iyawa a ci gaba. In kuma Allah ya sa kotu ta kore shi, tun muna kotu da shi, mun riga mun daura gare da shi muna kotu. In Allah ya sa kotu ta kore shi, walillahi alhamdu. Sai a dawo a ci gaba da gyara abin nan, a dawo ma mutane da hankalin su. Duk wanda ka gani jihar Zamfara yanzu, billahi lazi ya hita hayyaci ne. An taho an tuka ma mutane mugun abu da bakar yunwa, an cire su aiki, an cire ma'aikata aiki, an ci zarafin malamai, sannan an hana su albashi. Tukan su sarakunan ba a bari ba, duk lahe suke, kowa ba wai ba su son abin nan ba, kawai dai sun yi shiru ne don su iyayen al'umma ne, ba a jin irin wannan magana ga bakin su. Duk waɗanga maganganun da na faɗi, wanda duk ya ce ƙarya ne kai shi kai da takarda, miliyan 400 da ya ja, miliyan 150, 200 da miliyan 100 da ya ja gida ne mai shiru. Idan ya ce ƙarya ni kai, ya kai da approval da Ministry of Finance ka bayarwa wanda ta yi contradicting abin da na ci. Haka shi ma SA Finance ban san aikin da ya kai Zamfara ba, shi ba ɗan Zamfara ba ne, bai san abin nan ba. Abun ba ta kai ci wai su shi dai da ba injiniya ba, wannan political science ne, malamin jami'a ne, wannan kuma ɗan jarida ne. Su zanna su uku wai su lissawa su ce wai ba ai aiki ba airport a mai kai da kuɗi. To a mai kai da kuɗi gidan wa? Ai da ni a kamfani kana yin wannan maganar ma maganar banza za kai. Dan zan tambaye ka, shin kai ni a qualification ɗinka ga aikin airport? Ko injiniya na Ministry of Works bai faɗa maka abin nan, don akwai injiniyoyi na aikin airport. Ba wani uzuri da za mu yi mai ko faɗa ma mutane kwakona, ba wani magana uzuri, sai a yi ma mutane aiki. Sannan duk abin da muka huɗu in ya ci karya muka yi, ya kai da takardu, mu kai mai da takardun shi.
Tsawon lokaci mai sauraro ka ji mu tare da Honorable Rabi'u Garba Gusau, ɗaya daga cikin waziran gwamna Bello Muhammad Matawalle Maradun a lokacin mulkinsa, wani riƙe masa ma'aikatu daban-daban, daga ciki har da ma'aikatar kuɗi. Fatar a fahimci juna, kuma fatar bayanan sun gamsar.
Da kallo ka san gwagwarmaya ya tsada, ni ko yaƙi in ba haɗa ba ba ni raba.
Mai sauraro, a nan wannan shirin na musamman ya kammala. A madadin babban bakon namu a wannan lokaci, Honorable Rabi'u Garba Gusau, da kuma waɗanda su taimaka wurin kammala shirin, musamman ɗan uwa Tambarin Gusau Sa'idu Mishanu Gusau. Ni Buhari Sani da na shirya maka shirin kuma na gabatar maka da shirin nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Abu mai arana mai wuyar Kano mata walle.